Allah bai ba mutum iko ko dama, bai buɗe masa kafa wadda zai yi hukunci akan wani ɗan adam na abin da ke zuciyarsa ba. Ba ba ɗan adam wannan daman ba.
ولا أمروا بالبحث عنها.
Allah bai ce sai ka bi diddigi ka gano zuciyar mutum ba, amma in kai da shi ne kuke da mu'amala, ka gane wani alama na rashin yadda da shi, to hanyoyin da za ka jarraba shi don ka hukunta wannan ya rage naka. Kuma ka sani ba dole ne don ka jarraba shi ka ci ba abin da kake so ba. Allah na iya rufe maka abin ya rufe ya jarabce ka. Duk a so nawa ne za a mutum zai zo neman aure, a gama binciken duk da za a yi bincike, a ga ya dace a bashi, a bashi, ko ina ba a je maka ga an fara ɗanɗana kuɗa ko babu su ne, sai an gama binciken da za a yi, ana bashi shi kenan. Ana bashi, ana mika mashi magana ya gane zai fito maka a ainihin kalan shi. Na'am.
نعم، بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحكم
Maganar ma ka binciki mutum ko kai masa hukunci akan zuciyarsa, annabi ma ya hana wannan.
عن التحكم عليها.
Ya hana yanke hukunci da zuciyar mutum, kai ba ka san zuciyarsa ba.
نعم، وذم ذلك.
Ya ma zargi akan wannan.
وقال: هلا شققت عن قلبه.
Ya ce: Halla shaqaqta an qalbi. Wani sahabi ne, shi ne nake cewa za mu zo, ana ce mashi Usama bin Zaid. Shi Usama ba duk musulunci ya zo ya hana ba, to da sai a ce kamar jikan manzo Allah ne. Ina wannan Ummul mu'minina wadda manzo Allah ya aura, matan Zaid, Zainab ko? To, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi damar ya auri Zainab, 'yar uwarsa ce, abokiyar wasansa, abokiyar, a Hausance abokiyar wasan manzo Allah ne. Shi kuma wannan Zaidu shi ne kaɗai mutum da ake ce mashi ɗan annabi kafin manzo Allah ya tara yaya. Ana ce mashi Zaidu bin Muhammad. A kan shi ne Allah ya saukar da ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Akan wannan Zaidu ana ce mashi Zaidu bin Muhammad. Allah ya soke wannan a inda yake cewa a cikin suratul Ahzab: "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Duk mutum ya riƙa cewa kansa sunansa, ni wani dan wani. Kada ka dogara kanka ga sunan da ba na babanka ba. To wannan shine ke shi wannan Usama din dan wannan Zaidu ne. An wani hadisi na cewa manzo Allah na cewa Usama ahabbun nasu ilayya ma hasha Fatimata. Wani hadisi na faɗan wannan, kaga a matsayin jika kenan. To shi wannan Usama sai manzo Allah ya tura su wajen waɗansu ƙabilu Banu Juhanata, suka je suka kai hari. Da suka kai masa hari sai suka watse, kamar munafukai ne. Da suka watse, ko kafirai ne ma lokacin da suka watse, akwai wani a cikin su ana ce mashi Mirdasu. Shi Mirdasu sai bai gudu ba. Shi wannan Usama bin Zaidin ɗin nan da wani Balansare, manzo Allah ya tura su. Da suka je sai suka watse su Banu Juhanata ne. Da suka watse, shi wannan Mirdasu Faza sai yana la ashhadu an la ilaha illallah wa yana ta kalmar shahada. Shi Balansaran sai ya ƙyale shi, shi ko Usama sai ya ciro mashi da dinga cika masa sai da ya kashe har lahira. Suka dawo gida, aka bai wa manzo Allah da kissa ga abin da ya faru. Manzo Allah ya baƙin ciki ƙwarai, sai ya ce masa, mai malam ya ga mana yanzu, wa zamma zalika, manzo Allah ya hana wannan. Sai ya ce mene? Halla halla shaqaqta an qalbi. Duk inda ka ji wannan a kalmar Larabci, ana ce mata adatu tahdid. Ita halla din ba hal ba ne, wancan istifhami ne, wannan adatu tahdid. To tun da baka yadda da cewa mumini ba ne don ya furta kalmar shahada, a ga zuciyarsa ka ciro imaninsa ka gani ko ƙarya ne ko gaskiya ne. Sai manzo Allah ya ce, fa kaifa tasna'u idza ja, fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah. In ya zo lahira, kalmar la ilaha illallah ta zo tare da shi, ya za ka yi da ita? Ka kashe shi da sunan wai baka yadda da kafircinsa ba. Kai ba da furtawanka ne aka yadda da kai ba, Ga kuma ya furta baka yarda da shi ba, sai ya ce ai ya ji tsoron mutuwa ne. Sai ce halla shaqaqta an qalbi, me yasa baka ɗaga zuciyarsa ka tabbatar da haka ba? Kaga a nan maganar umirna bis zawahir ya taso, tunda ya faɗa ka ƙyale shi kawai, tunda ya faɗi ka ƙyale shi kawai. Kuma da yawa wanda ya faɗa ko da bai niyya ba, daga lokacin ya tafi kenan, ya shiga musulunci kenan. Saboda haka wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, yayi wa'azi, ya faɗakar. Usama yayi kuka, yayi kuka. Su sahabban manzo Allah ɗan uwa ba irin mu ba ne. Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi. Wahayi iri biyu ne, akwai alwahayu jali, akwai alwahayu khafi. Komai na manzon Allah wahayi. To tunda abin ya zama haka, manzon Allah wahayi aka yi masa, ake masa, to su sahabbai ba a musu wahayi. Amma ‘yan uwa, duk wanda yake jin kansa yake takaman yana da tsoron Allah, to kada ya je ɗauko cewa akwai mitar da zai auna tsoron Allah sa da wani sahabi manzon Allah. Babu shi. In aka ce wannan sahabi ne, an rufe maka ƙofa. Yadda ka san annabta ba ka isa ka same ta ba, haka sahabbanci don manzon Allah ba ka isa ka same ta ba. Waɗannan mutane keɓantattu ne a wajen Allah, a rabu da su kawai tsakaninsu da Allah. Laifinsu idan za ka faɗi, to za ka iya faɗin laifin annabawan Allah. Kai wane ne za ka ce annabin Allah ya yi ma Allah kaza? Kai wane ne? In Allah ya kira Qur'ani ka faɗa kawai, shi kenan, ka fassara kawai. Amma magana za ka, in dai ba bayanin da za ka yi za ka ƙara rufe abin ba ne, to ka kama bakinka daga wannan. In kai wasa za ka ja kanka da mutane wurin da bala'i a wajen da kake. Annabi ya wuce wasa a wajen Allah, haka sahabban manzo Allah sun wuce wasa a wajen Allah.
والفرق بين
Ba wani tarihin da ya nuna wani sahabi zai shiga wuta, babu shi. Annabi cewa iyyakum, iyyakum wa ashabi, iyyakum, kama kanku daga sahabbai na, abin da annabi ya taɓa ke kiyaye sahabbai na.
والفرق بين القول والعقد ما قيل في حديث
Malam ya ce to mun daga hukuncin maganin abin da mutum ya furta kalmar shahada ya imani da annabi, saboda kan mu manta muna cikin babin da ke magana ne cikin abin da ya wajaba akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa da imani da shi, ko fardin imani bihi wa wujubi da'atihi wa ittiba'i sunnati, ko ana maganar imanin ne ba a ce maganar ittiba'i sunnati da da'atin ba tukunna. Sai ya ce bambanci da ke tsakanin ka kulla ai ka faɗa cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi wal aqdu, da kuma ka kulle a zuciya, ka faɗi da baki da kullewa a zuciya, bambancin Shine abin da ya zo a cikin hadisi Jibril.
والفرق بين القول ما قيل في حديث جبريل.
Dan uwa, mu koma baya wajen karatu. Kaga shi wannan mutum da ya zo balarabe nan, ya zo ya samu manzo Allah, hadisin Sayyidina Umar, wannan hadisi mai tsawo din, ya ce baina julusu inda rasulillahi ne. Duka hadisi in ka kawo shi, kaga ya tambayi manzo Allah abu huɗu ne: akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anil sa'a. Da ya zo kan sa'a sai ya ce mashi mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Sai ya ce akhbirni an imaratiha. Ga tunda ba za ka ga mun yaushe za a yi kiyama ba, to ga mu alamominta. Yanzu don Allah ya uwa, mutanen da suke da karatu suke sanin hadisi manzo Allah, in an zo wannan wurin bai isa su sallama ma annabi cewa ya san gaibu ba? Wannan wurin bai isa ka sallama annabi ya san gaibu ba? Ba maganan yau Talata mai zai faru gobe Laraba ake yi ba, ba maganan gobe Laraba mai zai faru a Alhamis ake yi ba. Wannan hadisi, ba wani hadisi a duniya na manzon Allah mai ƙarfin shi. Ba wani hadisi, duk abin da ake so na hadisi na ƙarfi, wannan hadisi na da shi. Wani hadisi da za a kawo ya fi wannan, a sai dai zo su yi kafaɗa da wannan. Kuma daga kan shi ne musulunci aka fara shi da addinin musulunci. Akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni an sa'at. Ya ce mashi, kaga me yasa da ya tambaye shi islam ya gaya masa, da ya ce akhbirni anil iman ya gaya masa, da ya ce akhbirni anil ihsan ya gaya masa, sai ya ce akhbirni an sa'a. To ba ni labari yaushe ne za a tashin kiyama. Mu ji fa amsar da annabi ya gaya masa. Annabi ya ce bai sani ba ne? Me ya ce? Ya ce wanda ke mal mas'ulu anha, shi wanda ake tambaya, wa ake tambaya? Ma nafayi ne, ma bi a'lama, bai fi wanda Ke tambayar shi sani ba. Kaga ma'ana kamar ya ja kunnin Jibrilu da alaihi salatu wassalam cewa ya za ka tambaye ni abin da ka sani na sani, bai kamata dole wa'annan su sani ba.
Shehu.
Ya za ka tambaye ni abin da ka san shi na san shi, ai wa'annan ba dole sai sun san shi ba. Man mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'i, mai tambaya wanda ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Annabi ya ce maka bai sani ba ne? Saboda Allah, wanda dangi kuma kake so a gaya maka?